Rana ta huɗu na rikici a Gabas ta Tsakiya, yaƙin na ci gaba da ɗaukar sabon salo, babu wani ɓangare da ke nuna alamun ja baya. Hasali ma sabbin 'yan wasa aka samu. Iran ta ce babu sulhu, za ta ci gaba da har ranar ƙarshe ko da ko farashin ya zai kasance. Yayin da shugaba Trump kuma ya ce Iran na tuntuɓar su a bayan fage su dawo kan tattaunawa. Ƙungiyar Hezbollah ta shiga arangama kai tsaye da Isra'ila bayan kashe Ayatollah. Ƙasashen Larabawa ko kowa na amsar kasansa a hannu. Babban matatan mai a Saudiya ta fuskanci hari. Jiragen kasuwanci na ruwa kimanin 250 ne suka makale a bakin mashigar Hormuz. Farashin man fetur ya yi tashin gauran zabi, abin da ya ba a cewa komai. Yanzu kuma za mu duba kowane ɓangare bi da bi. Amma kafin nan ga wannan. Idan kuna son shiga class na koyon content creation, ƙofa abu take. Mun buɗe tsararren class a Telegram inda muka yi bidiyo game da abin da ainihin content creation ke nufi. Gano abin da kake sanya wato niche, bincike, research kenan, tsara bidiyo a rubuce wato script, yin recording wato na ɗan bidiyon, yin editing, gyaran bidiyo, kayan aikin da kake buƙata domin farawa da kuma dokoki da shawarwari, duka akan ₦10,000 kacal, kwatankwacin sefa 5,500. Ga masu kallon mu daga Nijar, idan kuna da sha'awar shiga class muna amfani da Nita wajen amsa kuɗi. Ga duk mai son shiga, ga lambar waya ta WhatsApp, kana yin magana za a kula ka nan take. Sai kun zo. Mu koma cikin shirin namu. Gabas Tsakiya da yana ci gaba da ɗaukar zafi, yaƙin na ɗaukar sabon salo. A yau take rana ta huɗu kuma babu wata alama na tsayawa. Abinda wasu ke tunanin cewa zai zama hari na gaggawa da zai kawo nasara cikin ƙanƙanin lokaci, yanzu ya rikide ya zama yaƙi mai faɗi. Ba Isra'ila da Iran kaɗai ba ce a cikinsa, har da ƙasashen Larabawa, kowanne na fuskantar nashi harin. Mu fara da ƙasar Saudiya. An rufe ɗaya daga cikin manyan matatan man fetur ɗin ƙasar, wato cibiyar Saudi Aramco da ke Ras Tanura. Wannan guri yana ɗaya daga cikin manyan matatun mai na duniya, yana sarrafa gangan mai 500,000 ne a kowace rana. Haka kuma yana da mahimmanci wajen fitar da mai zuwa ƙasashen duniya. Rahotanni sun ce jiragen marasa matuƙa na Iran sun kai hari zuwa gurin. Sojojin Saudiya sun ce sun iya daƙile harin, amma hotuna da bidiyo aka san hakan suka nuna. An ga babbar gobara ta kama a wannan matatan mai, wanda ke nufin wasu daga jiragen sun sauka kan matatar. Ko da a ce Saudiya ba ta tabbatar da girman barnar ba, rufe wannan matata yana matuƙar tasiri ga kasuwar man fetur na duniya. Ƙasar Kuwait ma na fuskantar nata tashin hankali na daban. An ce jiragen yaƙin Amurka guda uku sun faɗo sakamakon kuskuren harbi daga sojojin Kuwait. Har ma ofishin jakadancin Amurka daga Kuwait ya fuskanci hari daga Iran. Haka kuma an ji ƙarar fashe-fashe a Dubai, Abu Dhabi da Doha, babban birnin ƙasar Qatar. Wannan ya nuna cewa yaƙin yana ƙara faɗaɗa zuwa wurare masu mahimmanci kamar filayen jirgin sama, ofishin jakadanci da kuma cibiyoyin sadarwa. A ɓangaren Iran kuwa, ta kaddamar da hari na 10 tun bayan fara wannan rikici. Iran na amfani da makamai iri-iri, makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa masu arha. Dubara ita ce gajiyar da makaman kare samaniya abokan gaba kafin su fara amfani da muggan makaman kamar su hypersonic. Wasu daga cikin waɗannan rokoki kuwa sun samu isa biranen Isra'ila. Birnin Beersheba ya fuskanci hari, birnin Jerusalem, Tel Aviv da Haifa. Iran ta tabbatar da cewa har ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu sai da ta hara, sai dai hukumomin ƙasar ba su tabbatar da wannan ba. A daren jiya kuma ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta shiga rikicin kai tsaye. Tun da farko dai tana kallon abin da gefen ido, bata shiga ba, amma bayan mutuwar jagoran addini a Iran Ali Khamenei, ƙungiyar ta fara harba rokoki zuwa ƙasar ta Yahudawa. Kamar da rahotanni suka zo, yawancin rokokin makamin kare samaniya na Isra'ila mai suna Iron Dome ya tare su. Sai dai Isra'ila ta mayar da martani mai zafi, harin da ya shafi babban birnin ƙasar Beirut. Kamar da rahotanni suka bayyana, harin ya kashe manyan shugabanni na ƙungiyar Hezbollah. Duk a lokaci guda, Isra'ila da Amurka na ci gaba da kaddamar da har cikin Iran. Babban burinsu shine lalata makaman kare samaniya ƙasar, makaman masu linzami da jiragen ruwansu. Isra'ila ta saki bidiyon hare-haren da ta kai kan cibiyar tsaron Iran. Bidiyon sun nuna yadda Isra'ila ke tarauta jiragen yaƙi na sama tun suna filin jirgi kafin ba su tashi ba. Ma'aikatar tsaron Amurka sun ce sun samu rinjaye a sararin samaniya, ma'ana yanzu su ke da iko da sararin samaniya Iran. Wannan na nufin jiragen Amurka na iya shawagi ba tare da sun fuskanci ƙalubale ba, ba tare da tsoro ko fargaba za su fuskanci hari ba. Sakataren yaƙi na Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa wannan ba zai taɓa zama yaƙi na dogon lokaci ba kamar da suka yi Iraki, domin ya shaida ga baki ɗaya biyan. Ya ce manufarsa a nan ita ce lalata barazanar makamai masu linzami na Iran, rundunar sojinsu na ruwa da kuma dakatar da shirinsu na nukiliya. Sai dai da waɗannan kalamai na ƙwarin gwiwa, akwai babbar damuwa. Rahotanni sun nuna cewa ana lalata makaman kariya masu yawa domin daƙile makami guda daga Iran. Idan kuma hakan ya ci gaba, ajiyayyen makamansa zai ragu fiye da tsammani. Iran kuwa ta ce ba sulhu ba kayan sulhu, a shirye take ta ci gaba da yaƙi na dogon lokaci. Babban jami'in tsaro na Iran Ali Larijani ya ce za su ci gaba da fuskantar wannan yaƙi komai tsadarsa kuma komai sakamakonsa zai kasance. Domin a cewarsa tarihin su mai shekara 6,000 ya nuna cewa su mutane ne masu juriya kuma za su ci gaba da fuskantar har ranar ƙarshe.
Yanzu dai wannan rikici ya wuce faɗa tsakanin ƙasashe biyu, yana tasiri ga tattalin arzikin duniya, musamman ɓangaren man fetur. Kuma idan har matatun man fetur suka ci gaba da fuskantar har-hare, farashin mai zai tashi sosai fiye da yadda ake tsammani. Yanzu tambayar ita ce, waye zai iya jure wannan yaƙi na dogon lokaci? Domin irin waɗannan yaƙe-yaƙe, juriya shi ke nufin tsira. Za mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Iran na ci gaba da ambaliyar wuta a Gabas Tsakiya, wannan kuma ya nuna wani abu guda ɗaya a fili. Duk da mutuwar jagoran addini Ali Khamenei, tsarin mulkin Iran na nan daram. Khamenei ya rasu, amma mabiyansa da kwamandojinsa suna nan, kuma wannan shine babban ƙalubale ga Isra'ila da Amurka. Kamar an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Tun daga farkon wannan rikici, Amurka da Isra'ila sun nuna burinsu a fili, ba wai kawai dakatar da makaman Iran ba ne, a'a, so suke su kifar da tsarin mulkin musulunci a Iran su kafa nasu bisa tsarinsu, amma tambayar ita ce, ta ne za su yi hakan? Shugaba Trump ya bayar da wasu saƙonni masu rikitarwa. A wata hira da aka yi da shi, Trump ya ambaci abin da ya kira da salon Venezuela, ma'ana za su cire babban shugaba a Iran, amma tsarin mulkin zai ci gaba da kasancewa. Abin da Amurka ta yi a Venezuela kenan, ta cire shugaba amma tsarin mulkin sana nan daren, babu abin da ya sauya. Sai dai ka manta cewa Iran ba Venezuela ba ce. Shugabannin Iran sun saba da rikici mai tsanani, yawancin kwamandojinsu suna aiki ne bisa kansu ba tare da karɓar umarni ba yawanci. Ba sai sun jira wani daga sama ya ba su umarni ba, idan suka yanke shawarar yin abu za su yi, kawai dai za su iya tuntuɓa ne idan sun ga dama. Kafin rasuwarsa, Ali Khamenei shine babban ginshiƙin da ya haɗa kawunan su guri guda. Wanda zai gaje shi na iya samun biyayya da gare su, amma duk wanda suka ɗauka a matsayin mace amanar juyin juya halin ƙasar, shakka babu ba zai daɗe kan karagar mulki ba. Wasu rahotanni da kafafen yaɗa labarai na Amurka sun rawaito cewa Iran na neman sulhu, amma daga baya babban jami'in tsaro na Iran Ali Larijani ya bayyana cewa wannan zance ba haka yake ba. Da haka wannan ya bai yiwuwar abubuwa guda biyu. Na farko, wataƙila Iran na neman sulhu a bayan fage, na biyu kuma wataƙila Trump ɗin ne ke neman mafita. Kafin rikicin ya ƙara tsananta ya fi ƙarfinsa, yana son ya nuna kamar Iran ce ke roƙon zaman lafiya. To dai har yanzu ba a san waye ke da gaskiya a cikinsu ba. Bayan irin wannan salo na Venezuela, Trump ya yi magana game da cikakken sauyin gwamnati, amma ba tare da tura sojin Amurka a ƙasa ba. Yana son al'ummar ƙasar Iran ɗin su tashi su kifar da gwamnatinsu. A wani ɓangare na jawabin nasa, Trump ya yi kira ga sojin Iran, musamman masu ba da kariya ga juyin juya halin Iran ɗin, wato Iran Revolutionary Guard Corps IRGC, su aje makamansu a yafe musu ko kuma su fuskanci mummunan sakamako, kila ma mutuwa. Shugaba Trump ya ce ya alƙawari ga al'ummar Iran kuma ya cika alƙawarin nasa, yanzu ya rage nasu su tashi su ƙwace ƙasar su domin Amurka na tare da su. Amma wannan tsari nashi yana da haɗari sosai. Idan ba ku manta ba, Iran ƙasa ce ta rabu gida biyu. Bayan rasuwar Khamenei, wasu sun yi murna yayin da wasu suka yi gangami na zaman makoki da kuma zanga-zanga da nuna adawa ga kisan nasa. Idan waɗannan ɓangaren biyu suka haɗu akan titi guri guda da sunan suna zanga-zanga, za a samu ƙazamar rikici. Kuma kada ku manta cewa rundunar IRGC da wata ƙungiya ta cikin gida da ake kira da Basij, aikinsu shine kare tsarin mulkin ƙasar. A baya rahotanni da dama sun zarge su da murƙushe masu zanga-zanga da ƙarfin gaske, inda aka kashe dubunnan mutane. A farkon wannan shekara ma an samu rahotannin cewa dubunnan fararen hula ne suka mutu yayin murƙushe zanga-zanga. Da haka idan har rikici ya barke a cikin gida, shakka babu waɗannan ƙungiyoyi, hukumar IRGC da ita Basijin, za su yi amfani da ƙarfi wajen ganin bayanta. Sannan kuma akwai ɗan takarar nan daban mai neman shugabanci, Reza Pahlavi, ɗan tsohon sha na Iran, sarkin Iran na ƙarshe. Yana son a bashi shugabanci na riƙon ƙwarya kafin a kafa cikakkiyar dimokuraɗiyya. Matsalar ita ce Trump san bai nuna wai yana goyon bayansa ba, a maimakon haka yana son wasu da ke cikin tsarin a cikin gida a yanzu haka su jagoranci. Domin Trump ɗin ma ya ce wai wasu daga cikin su mutane uku sun yi magana a ɓoye, idan har aka iya sauyin gwamnati za a ba su shugabanci. Sai dai har yanzu shugaba Trump bai bayyana sunayensu ba. Reza Pahlavi ya alƙawarin cewa idan har aka yi sauyin gwamnati, Iran za ta buɗe kasuwarta ga Amurka, wanda zai kawo biliyon daloli ga tattalin arzikin Washington. Sai dai masana na kallon wannan a matsayin abin da ba zai yi cikin sauƙi ba. Ko a ƙasar Venezuela ma kamfanin man fetur na Amurka ba su koma cikin ƙasar ba gabaki ɗaya saboda suna fargaba. Duka wannan gabaki ɗaya nuna wani abu guda ɗaya: babu wani cikakken shiri da aka samar idan har an iya nasara na kifar da gwamnatin musuluncin Iran. A kashe shugabanni, a lalata wurare na soja, amma me zai biyo baya? Shi sauyin mulki ba wai cire mutum ba ne gabaki ɗaya kawai, yana buƙatar tsari, haɗin kai da kwanciyar hankali. A halin yanzu dai Iran na ci gaba da harba makamai, yankin Gabas Tsakiya na cikin fargaba, yayin da makoma ƙasa gabaki ɗaya ke cikin babban rashin tabbas. Yanzu kun bara mu waya teku, inda ake fuskantar wata babban matsala, matsalar da ka iya shafar kowa a duniya. A halin yanzu akalla jiragen ruwa 250 ne suka makale a ruwan yankin Gabas ta Tsakiya, a kusa da wata hanya mai matuƙar mahimmanci ga kasuwancin duniya. A yanzu wannan hanya ta tsaya cik.
Yawancin kayayyakin da ake amfani da shi na yau da kullum ne ke zaune a wannan teku: abinci, man fetur, kayayyakin lantarki, sassa na motoci da sauran kayayyaki. Duka suna bin tsarin kasuwanci na duniya ne, kuma wani muhimmin ɓangare na wannan tsari a yanzu na cikin haɗari. A cikin wannan rikici akwai wata hanya ta ruwa da ake kira da Strait of Hormuz, wata 'yar ƙaramar makwarkwada ta ruwa da ta haɗa gaɓar Fashiya da babban teku. Mashigar ba wani faɗi ba ne da ita, bata wuce faɗin kilomita 33 ba, amma duk da haka kusan kaso 20 cikin 100 na man fetur duniya ne ke bin wannan hanya kullum. Wannan ya sa mashigar ta zama mai matuƙar muhimmanci ga harkar kasuwanci. Iran na zaune ne a gefen arewacin wannan mashiga, wanda hakan ya bata tasiri mai yawan gaske a yankin. A hukumance Iran bata sanar da rufe mashigar ba gabaki ɗaya, amma a zahiri zirga-zirgar jiragen ruwa ya ragu saboda haɗarin da ke tattare da gurin. Rahotanni sun nuna cewa tankokin mai kimanin 150 ne suka makale cikin ruwan, inda suka taru kusa da gabar ƙasashe kamar su Iraki, Saudiya da Qatar. Ba hari aka kai musu ba, kawai dai sun tsaya ne cik domin ganin idan hanya ta yi kyau kafin su fara motsi. Bugu da ƙari, akwai wasu jiragen ruwan kimanin 100 da suka yi tsaye a wajen mashigar ta Hormuz kusa da gabar haɗaɗɗen Laraba UAE da ƙasar Oman, wanda hakan ya bamu jimillar jiragen kasuwanci 250 da ke tsaye a yankin, ba su gaba ba, ba su baya ba. Waɗannan jirage na ruwa, kamar na gaya muku, suna ɗauke da kayayyaki masu amfani da muhimmanci ga rayuwar mu ta yau da kullum: man fetur, gas, kayan abinci da dai sauransu. Masu jiragen da masu kayayyakin da ke ciki ba sa son ɗaukar wata kasada, shi yasa suke jira idan yaƙin ya tsaya to za a ci gaba da kasuwanci, idan kuma bai tsaya ba suna cikin babbar matsala. Wasu kamfanoni ma sun fara canja hanya domin kaucewa rikicin, suna zagayawa ta bayan nahiyar Afirka, amma sabuwar hanyar tana nufin ƙarin lokaci da ƙarin kuɗi. Hawalo kamfanonin inshora sun ƙara farashi. Kafin kowane jirgin ruwa ya tafiya, dole ne sai an samu inshora domin kariyarsa. Amma yanzu saboda haɗarin da ke tattare da wannan hanya, wasu kamfanin inshora ma sun ƙi sabunta kwangila. Wasu kuma sun ƙara farashin su fiye da tsammani. Misali, duk wani jirgin ruwa mai darajar kimanin dala miliyan 100 a baya na biyan dala 250,000 ne kafin ya tafiya. Kuɗi ne da zai biya a matsayin kuɗin inshora. Yanzu kuma ana hasashen zai biya kusan dala 375,000, ƙarin kusan kaso 30 cikin 100 a cikin kwanaki 4 kacal. Tambayar ita ce, wa zai biya wannan farashi? A ƙarshe dai, ni da kai mai kallo masu siyan abubuwa ɗaiɗaya, mu za mu biya farashin. Kamfanin jigilar kayayyaki za su ɗora ƙarin kuɗin kan ƙananan manyan manyan 'yan kasuwa na cikin gida, su kuma manyan 'yan kasuwan za su yaɓa masu kantuna da ke ba da sari. A ƙarshe masu shaguna za su biya farashin, kuma duk idan mai shago ya biya farashi, dole ne kwastoman sa ya biya. Kun ga mu da ke sayan abu ɗaiɗai akan maza ta ƙare. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da mashigar Hormuz ke fuskantar barazana. A shekarar 2019 sak irin wannan al'amari ya faru da ita. A wancan lokacin ma har har aka riga kai wa tankokin mai a yankin, kuma farashin inshora ya tashi, amma daga bisani kasuwar ta farfaɗo. A wannan karo kuwa matsalar ta fi girma domin ta shafi ɗaruruwan jirage ne ruwa, kuma ba a tabbaci game da lokacin da za su ɗauka kafin wannan matsala ta warwace. Idan yaƙin ya tsaya nan ba da jima ba, jirage za su koma tafiyarsu ta yau da kullum, amma idan rikicin ya ci gaba, tsarin zai tsaya cik, kuma idan hakan ya faru zai kare a gidajen manmu da shaguna, wanda ke nufin al'ummar duniya su ne za su biya farashin wannan yaƙi, ko suna so ko ba sa so.
To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya.
Sai na gan ku.